فاخر المعاني صلاة الله ثم سلامه صلاة تريكنا
ما تكسس.
أريت به من كل ضيق وشدة، دخلت به حسنا حسينا ممنعا.
صلاة
الله ثم سلامه صلاة
تركنا إلى ما تكسس.
نبي عظيم القدر به جمع الله المذاخر أجمع. شيخ الإسلام ya ce zamantu na riƙi ce anhu daman shi ya a nan gaba zai ce sahautu, sahautu an ligidil hisan wala asu an al-mustafa al-muqtari man nahawahu anhu. Sai ya haɗa lugogi a gurin man nahawahu anhu. In aka ce nahawu aka yi shiru, ilimi ne mai zaman kansa na lirabi, sanin jari da majaruri da ƙauna. Anhul mujamma'a, ina fuskanta wannan na nahiya kenan, ina fuskantar mujamma'u. Kamar ka tambaye shi Ibrahim waye mujamma'u, kuma da kace masa mujamma'u ta ina ya zama mujamma'u? Yace a'a, manzo Allah bihi jama'a Allahu al-mafakhira, ai da shi ne Allah ya tattara dukkanin mafakhira, abubuwa na alfaharai daban-daban, ajma'an gaba ɗaya. Jama'a Allahu al-mafakhira ajma'an bihi, ai bi rasulillah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Bihi jama'a Allahu al-mafakhira ajma'an. خرجت به من كل ضيق وشدة، دخلت به حسنا حسينا ممنعا. به da albarkacin manzan Allah ne kharajtu, na fita, min kulli diqin, daga dukkanin kunci, wa shiddatin, da takura. Duk mutumin da ya shiga kunci da takura ya kama manzan Allah, ya kama salati da sayyidina Rasulullah. Dakhaltu bihi, da annabi na shiga, hisnan, wato birni, hasinan, mai tsarewa, mumanna'an, mai hanawa. Wato annabi ake bi. Cewa yana tahawala abna'ul bagaya maqidatan لخادمي خير الخلق لا هبذا مكرا، مشوا وافتروا بل زخرفوا في نميمة، وربي بفضل من هيول الإدى القهرة. Yana cewa shi a dalilin manzan Allah ta hawala abna'ul bagaya, ‘'ya'yan gaban fatiha, ‘'ya'yan fata, ‘'ya'yan Allah bani, suna ta ƙoƙari, suna ta faɗi tashi. Ta hawala abna'ul bagaya, suna ta ƙoƙari, makidatan, wajen sharri, li khadim khairul khalqi, da khadimin nan na biyar halitta. Shubran ya ce la habba makara, ayya ai makarinsu na banza ne, ba abin da za su yi min. La habba za makara, mashan waftaru, sun yi kai kawo, sun yi ƙirƙira, bar zakara fofi na nematan, sun ƙawata annamimanci a cikin lamarina. Wa rabbi bi fadlin min ulul ila, amma saboda falalar Allah yana bayiwa wannan bawa rinjaye akan makiyansa. Wani gurin yana iza makaru makaran kufitu bi zikrihi wa in maradun ya arufa fihi shifa'i. Idan makiya sun shirya makirci da jifa ko sammu ko kulumboto ko ma ne suka yi, iza makaru makaran kufitu, sai a isan mun, bi zikirihi, da ambatan manzan Allah. Kufitu bi zikirihi wa in maradun ya aru, idan ma rashin lafiya ta bujuro, fa fihi shifa'i, a cikin lamarin manzan Allah waraka ta take. To nan ma sai ke cewa kharajtu bihi min kulli diqin wa shiddatin, da darajar manzan Allah na fita daga duk kunci da takura. Da kaltu bihi suna hasinan mumanna'a, na shiga cikin hisnu, wato katanga. Ko kai jifa ba zan jefa ba, kai jifa a banza, ba zan jefa ban ji Shehu Ibrahim. Yawa yana nuna wa duk mutumin da ya narke a cikin lamarin manzan Allah to zai gagara, zai buwaya, zai burin ƙasa, kuma ba abin da ra'ayi.
Ta kai inda in mutum ya kama lamarin manzo Allah, ko ya je inda ma ba shi da malami, ba shehi a kusa da shi, ya kama salatin annabi, to wannan salatin annabi da taslimi zai dinga jagoranci gare shi. Shine hisanan, wato hasinan mumanna. Yana cewa tattarasu bil mukutari qabala rima'i ramauni wa ma nalu muradun wa innani tatarrasu bil mukutari qabala rima'i. Sun jefe ni amma ba su samu buri ba, saboda ni tuntuni na fake cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Nabiyun azimul qadri, ai takadiri ne, huwa nabiyun, shi annabi ne, azimul qadri, mai babban daraja, miftahu rahmatin, shine mabudin rahama, bihi sirtu ainal jaishi, da lamarin annabi na zama ni rinduna ne, duk inda na je ni kaɗai gayya, in ji shehu. Kuma haka yake yi, haka abin yake. Wato da lamarin annabi ake kafa sansani. Duk inda ka ga sansani ya haɗu, sansani mai ɗorewa, to akwai ikitibasi daga hasken manzan Allah ne, wato ikitibasi na mu'jizar annabi da shi kansa manzan Allah ne. Shine sirtu ainal jaishi, na zama asalin rinduna, na zama laifan, na zama zaki mudarra'an, mai silke, mai zaki ne mai silke. Duk da annabi ake samun haka, da manzan Allah ake samun haka. Shi sa duk wanda ya fika manzan Allah ya fika komai. Yana cewa fa in ƙasar al-aqwamu ukusarahum bihi fa bai wa in faqi lahu ar-ra's wa rubuhu. Idan mutane sun fi ni kaza da kaza da kaza, sai in fi su annabi, sai in ƙoƙari fi su salatin annabi da ƙaunar annabi da salimi. Fa bai wa in faqi, bai i sai da sayarwa ta, wa in faqi da ciyarwa ta a cikin lamarin annabi. Fa bai wa in faqi lahu ar-ra's wa rubuhu, uwar kuɗi da riba duk suna cikin hidimar manzon Allah. Lisani ya zikirul Mustafa sayanaluhu madihun zakiyul arbi daharan mushayya. Yace lisaniya, harshe na har abada, zikirul Mustafa, in ta ambatan manzan Allah. Shine man ahabba shay'a kasara min zikiri, wanda ya so abu sai a ga yana ta yawan ambatansa. To yaban manzan Allah yana nuna alamar ƙaunar Allah. Wani gurin yana cewa watar da zikirin Mustafa da rahati, ni in dinga kai kawo a cikin ambatan manzan Allah, ni shine hutuna. To saboda haka haka ake so duk wani na Allah, na manzan Allah kullum sallallahu alaihi wasallam. Assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lisaniya zikrul Mustafa addahara, mutukar zamani, sai naluhu madihun, da sanni yabo zai dinga samun manzan Allah, yaban da ya zama zakiyul arfi, mai tsarkakakken kanshi, daharan har abada, mushayya'an, wanda wato yabo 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 kenan. Sa'aqdumuhu fi kulli waqtin, zan ci gaba da hidima ga manzan Allah cikin dukkanin lokaci wa burhatin da yanayi. Ilallahi shukran, ni ko Allah nake wa godiya, ina gode wa Allah da ya sa ni daga cikin masu hidimar manzan Allah. Mun shida, ina mai rerawa, wa muqadda'an, kuma ma in na yanyanka baitukan duk dai na manzan Allah ne. Wannan wa muqadda'an, in na yi shiru ina maganar karatun zube kenan, ko wa muqadda'an in na zo maganar ilmul arud na alfarahidi ɗin nan, fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun ɗin nan, tafa'ilatun nan, idan ma na zo yanyankawa ne annabi nake nufi. Ma'ana in na yi baitocin ko in na zo tafsilin su a cikin arubi, duk dai magana ce ta manzon Allah. La'anni mata alzamtu fikriya madahahu khalastu min al'azami ajma'a akata. Yace la'anni, domin ni, mata alzamtu fikiriya, tun lokacin da na lazumta wa tunanina madahahu, yaban manzan Allah, halastu min al'azami, sai na fita daga duk zunubai. Wato yaban manzan Allah da salati da taslimi suna maganin zunubai, suna maganin zunubai. Duk lokacin da mutum ya lizanta wa kansa hidima ga manzan Allah, ya a wani gurin Shekul Islam yana alayhi salatu lillahi summa salamuhu bi hada nasi min hubbi Ahmad qadurhim. Iran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bi hada nasimin hubbi ahmada qadruhib, da salatin manzon Allah aka wanke min zunubaina. Kenan wanda yake wa annabi salati taslimi, shi kansa salatin manzon Allah maganin zunubai ne. To shi sa nan yake tuna mana, yake cewa la'anni mata alzamtu fikriya madahu, ni tun sanda na lizamtawa tunanina da tafakkuri na yaban annabi, halastu, sai na tsarkaka, min al'azami, daga zunubai, a jama'a gaba ɗaya, akata karankata kaf. Eh, shine akata ɗin da a jama'u ne, kaman gaba ɗaya, karankata kaf kenan. Eh, wato akta. Halastu min al-ishraki wa shakki wal wala, na kuɓuta daga ishrak, tara Allah da wani. Eh, na kama manzan Allah, shi kuma manzan Allah shi ya zo da la ilaha illallah, shi zo da kalmar tauhidi, wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a. Saboda haka na kuɓuta min al-ishraki, daga shirka, wa shakki, ko in ce zan yi kokonto da samuwar Allah ko samuwar manzan Allah. Qalat rusuluhum afillahi shakkun, ai ba shakku a cikin Allah, ba shakku a lamarin manzan Allah. Walwala, na nisanta, na tsarkaka daga lalaci, ina ila jannatil irfani, zuwa aljannan nan ta sanin Allah. Domin mutumin da ya san Allah a irfani, to kullum yana cikin walwala, je ka dawo, baya cikin tashin hankali. Domin ita aljanna tun a duniya ana samun aljanna. Akwai wuraren samun aljanna a duniya, kamar yadda manzan Allah ya faɗa a hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa aidul maridi fi maharafatil jannati hatta yarji'a. Wanda ya tafi gaida mara lafiya, a fassara kenan, a fassara, wanda ya tafi gaida mara lafiya shine aidul maridi, wanda ya tafi gaida mara lafiya fi maharafatil jannati, wannan mutum yana kan hanyar aljanna, hatta yarja, har sai in ya dawo. To wannan fassara kenan, amma akwai tarjama, domin ita tarjama gaba take da fassara kullum. Kamar yadda ne magana a zawiya, ina jin shekaran jiya, so da yawa babbar matsalar da ake samu, za ga mutum ya tara ilimai da yawa, amma a wajen yin bayanin abin da yake so ya isar da saƙo, sai ka ga fassara yake yi ba tarjama ba. In dai mutum fassara yake ba tarjama ba, to za a dinga samun matsala a cikin jawabinsa, musamman ga waɗanda suke jin yare. Fassara daban, tarjama daban. Me fassara wannan hadisin da muka ce a'idul maridi? Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, la illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Yaki wannan wanda ya ta Allah Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. To wato idan Fassara ce in hagu ta ki za a koma dama ko? To daman da kayan aiki ba mu muke tafiya. Ha tare da ta mata ma da jallu joga. Yawa. Eh, tare da min al-imtihan. Idan aka ce mutum fassara yake yi, ina so a gane wani abu ne. An situ wajen su wan situ, fassara daban, tarjama daban. Yanzu na hadisin da na fassara da na ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa aljannatai da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'idul maridi fi maharafatil jannati hatta yarja. Mai zuwa gaisuwar mara lafiya yana kan hanyar aljanna har ya dawo. To wannan fasara ce, fasara sunanta. To me tarjama? Tarjama, Bahaushe in zai je gurin mara lafiya ba gaida shi ta ba, sunansa dubiya. Za ka yi kamar can ya fasaru. To shi Bahaushe ai ba shi da magana gaida mara lafiya. Ina ya tafi? Ya tafi gidan dubiya. Yawa, kaga to wannan wanda ya ce mai zuwa dubiyan mara lafiya, to shi tarjama yi, ya ɗauko abin, hoton abin ya ajiye wa malam Bahaushe da yanda yake istimali da wannan abin. Kaga can kamar ya fassaru, amma da aka fito da maganar dubiya haka Bahaushe isa ba. An fahimce na aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin aljanna akwai mala ainun ra'at wala uzunun sami'at. Mu tsaya iya nan. A cikin aljanna akwai abin da mala ainun ra'at, bari mu yi fassara, abin da ido bata taba gani ba, tunda ra'at mace ce a Larabci. Wala uzunun sami'at, kunne bata taba ji ba. To sai mutum ya fassara wa Bahaushe da wannan, to fassara yi ba tarjama ba ce. Tarjama tana gaba da fassara a wani fito da ma'ana. Idan Bahaushe ka samu cikakken Bahaushe, sai ka ce a cikin aljanna akwai mala ainun ra'at, abin da ido bai taba gani ba, saboda ido namiji ne a cikin Bahaushe. Wala uzunin sami'at, kunne bai taba ji ba. Idan ka ce kunne ba ta taba ji ba, ba Hausa kai ba, gwari ce. Tarjama yake da buƙata. Ina fata an fahimci wannan. Saboda haka a aljannar irfani da Shehu Ibrahim yake faɗa, ita su ɗauke mu cewa saboda ana maganganu yanzu a media da yawa, mutum zai je ya kucin ɗin wani abu ko bai san me ake nufi ba, ko ya ce zai wani sharri a kai. Shehu ya ce ya je Madina, ga shi ya shiga cikin aljanna bai mutu ba, wa adkhulu jannatin na'imi wa lam amut, gashi na cikin aljanna a raye ban mutu ba. To zai suka kamar Shehu ya buƙata, ai Shehu ya shiga aljanna tunda ya je raudan manzon Allah, ma bai na kabari wa minbari wa zaki, ka ya shiga aljanna. To bayan ma wannan aljanna ta raudan manzon Allah, ai mai dubiyan mara lafiya ma akan hanyar aljanna yake. Kuma zama dan zikiri, tattaunawa a lamarin Allah da manzon Allah, yanzu ma a cikin aljanna muke. Idza marartum bi riyadil jannati farta'u, qalu wa ma riyadil janna, qala hilaqu dhikr. Kaga aljanna kenan. To nan kuma a aljanna ne Allah ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin. A aljanna babu gaba, babu ƙofe, babu hassada, babu tafiya, babu tafiya a cikin duk abubuwan da ya zama na zai zama ɓacin rai ne ga ainihin a wani ɗan adam. Me ake nufi da aljanna? Wato zama lafiya, baka kulla kowa ba. To idan ka sami irfani, ka yadda ba mai yi sai Allah, ba mai hanawa sai Allah. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. An gane ko? Idan mutum ya samu sanin Allah kuma ya aiki da wannan sanin, to zai dinga shiga cikin farin ciki.
Kaga ya samu aljannan irfani, wanda Maulana Shehu Islami yake faɗa: man lam yanal ma'rifatar rahmani a amaruhu da'at madal azmani, khalaqtu zal khalqa liya'buduni, ya'ani liya'buduni ya'rifuni. Wanda duk ya zo duniya bai yi irfani ba, bai san Allah ba, to wato rayuwarsa gaba ɗaya, jinsin kala-kala rayuwarsa sun tozarta har abada. To shine a nan Shehul Islam yake cewa na fita, kharajtu, na fita daga shirka, kalansu min al-ishraqi wa shirki wal wana, bana shirka ga Allah, bana kokonto a Allah, bana lalace a cikin bin Allah, ila jannatul irfani, na shiga zuwa aljanna sanin Allah, kurran muqanna'an, na zama ɗa tsantsa ba bawa ba. Domin mutumin da ya zo yana tara Allah da wani abu, ko da kuwa mutum yana cikin Islamu amma bai je iman da isa ba, har yanzu da sauransa. Sai ka je muqamin wa abdullah wa la tushriku bi shay'a. Tun da daman da shehu ake magana, shine na zama cikakken ɗa, na san Allah. To Allah ba mu sanin Allah. Wurin muqanna watar da zikirin muzaffar da hara rahati, kai kawo a cikin ambaton manzan Allah ni shine hutuna, ji shehu Islam. Wa ruhi shine raina, wa ruhi shine tashin kanshina. Sami'an, ina mai ji, wa musammi'an, ko kuma ana mai ji daga gare ni. Wa madau suwar hadil maqaffa madallatu, yaban wani manzan Allah kaskanci ne. Mato duk wani kirari da za a yi wa wani na yabo, to zai iya yiwuwa akwai kambamen zuraƙi a ciki, kamar yadda manazarta waƙoƙin Hausa suke faɗa, a kambaman zulaƙi, a yau mutum kirari da abun da yake ba gaskiya ba ne, kuma mutum ɗin sai ya tada jijiyar wuya yana jin daɗin an yabe shi da wannan. Misali, ɗan Maliki mai hadarin naira, naira har tsoro ne take. Ɗan ƙwaro ya gaya wa ɗan Maliki wannan. Ɗan Maliki mai hadarin naira, naira har tsoro ne take yi. To ita ji take yi, magana take yi? To kaga wannan kambanan zulaƙe ne. Ko wanda muke yawan kawowa, inda yawa sarkin da waƙa yana cewa shekara 9 daidai da wata 9 daidai da kwana 9 daidai da sa'a 9 daidai ko da sa'a 9 ƙwairo ana yaƙi, a ƙarshe sai ce ba kashe ko ɗan kaza ba. Kai ka san wannan kambaman zuwa ne. Yau wani irin yaƙi ne wannan? Kaga wannan kambaman zuwa ne. To shine abin da Shehu Ibrahim ke faɗa a nan. Duk abin da zaka faɗa a wani da zaka yi kirari, to zaka iya masa kirarin da bai kai gurin ba, amma banda manzon Allah. Shi manzon Allah abin da aka hana ka gaya masa, kakkace manzon Allah Allah ne, karkace manzon Allah dan Allah ne. Idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi la tatashir iqra wa la tatashir kufra. Ba a wuce maka da rawa a lamarin manzon Allah, ba ma ka ga maka din ba. Saboda haka nan yace wa madu sura hadil muqaffa mazallatu, yaban wani Muhammad al-Hadi al-muqaffa mai bibiyar annabawa da annabawa suka bi shi, mazallatu akwai ƙasƙanci, kuma wa mainu za a iya samun ƙarya ma a ciki in dai yaban wani ne. Fa kullum madai fihi mujamma'an, domin wato duk yabo a cikin manzon Allah yake gaba ɗaya. Fa min judihi duniya, daga baiwar manzon Allah duniyar nan daga baiwar manzon Allah take, shine nurul akwani. Fa min judihi duniya wa ukhra, da lahira. Wa ilmuhu, ilmin manzon Allah a madda kilaman launi, ya ba da madadi, ya koyar da alƙalamin ƙudura, alƙalamin lauhin mahfuz. Tunda ai mun karanta a cikin Baitul Ahmadi, daga haskensa aka halicci alƙalami, kursiyu, al'arshi, sammai, falakai da sauransu. To a madda kilamin lauhi ba'dul ladhi wa'a, sashin abin da shi alƙalamin ya kiyaye. Wa min rusulihi hurul jinani tazayyanat, Daga kyawun manzon Allah wurin ini suka yi ado, wato waɗannan mataye masu fararen idanuwa na aljanna, da haskensa ne, daga kyawunsa ne suka yi ado. Domin ya ce wa ma yana cewa li'anna jamalan fil wujudi bi asrihi idza zahara al mahbubu fil hini yankatim. Akai fada a cikin diwani na shida, jamalan fil wujudi, duk wani kyau a cikin samammu, bi asrihi gaba ɗaya, idza zahara al mahbubu, idan manzon Allah ya bayyana, fil hini yankatim, gaba ɗaya kyau ya ɓuya sai na manzon Allah. Wa ma huwa husn illa husn wajhi Muhammadin yabitu yunaji rabbahu wa huwa qanit. Ba abin da ake kira kyau sai fuskar manzon Allah. Yana wayar gari ya kwana yana ganawa da Allah. To nan ma haka ya sake faɗa dai, ko ya fara faɗa a nan, tunda waɗancan baitoci duk suna can ciki ne. Wa min husnihi hurul jinani tazyiyat wa min nurihi nurul buduri tafarra'a. Daga haskensa ne hasken watanni suka ɗaiɗaitu. Wa min ayihi ayun nabiyina. Bari gaya ma, daga mu'jizarsa ne, daga mu'jizar manzon Allah ne ayun nabiyina, gaba ɗayan mu'jizozin annabawa waɗanda suka zo qabla hu, kafin zuwa manzon Allah. Falaisa siwal muqtari, ba wani in ba manzon Allah ba, khaffaza rafa'a, wanda ya sarayar kuma ya ɗaga. Babu in ba manzan Allah ba wanda a dalilinsa aka ɗaga kuma a dalilinsa ake saukewa. Wa min hubbihi tabayyadu sudu wa bughduhu bihi suwada aqwamu li'am min al wanda yake ba kowa ba, ba don kowa ba, ba kowa kowa ba, da ya kama manzan Allah, Allah sai daga darajarsa. Wanda yake gani shi wani ne, da ya kawo sai adabi a janabin manzan Allah, shikenan Allah sai ya zama baya yi da wannan. Shine fa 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 kanzul baraya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine taskar halitta gaba ɗaya. Duk mai nema ita bi gurin manzon Allah, domin shi aka ba ya raba. Allah huwal mu'ti wa ana al-qasim. Allah shi yake bayarwa, shine mu'ti, amma mai rabawa manzon Allah, kuma har gaban gaban gaba shi ke rabawa din. Shi za shi ya faɗa, ya ce idan an je filin tashin alkiyama ranar da menene ba kai mutum ta ƙuna in kafarto domin ya ji alul wuldana shi ba, ranar da kowa yana jin tsoro, to annabi ne mai ceto. Shehu Islam yana fayawa man amsa Muhammadu hasmahu, kai can wanda yake rigima da manzon Allah. Ladahum hasrul jinni wal insi wal wahshi, nan ranar tattaro mutane da dabbobi da aljanu, a ce mutum rigima yake da lamarin annabi, ai mutum ya shiga uku. Allah ya kiyaye. Fa kanzul baraya shine taskar halitta gaba ɗaya. Wa hawa sirru ilahi, shi manzon Allah sirrin Allah ne. Ba a gane sirrin Allah sai abin da aka ya bayyana. Ai haka ya faɗa a can cikin inda katamal anbiya'i, yana cewa la tara shibahal muqaffa wa wasilun qawla ra'i inna katamal anbiya'i fada arsal anbiya'i.
إن قدم
Anbiya'i fada arsal anbiya'i la tara sirra al muqaffa fa wasilun qawla ra'i.
إن قدم
Anbiya'i fada arsal anbiya'i la tara shibahal muqaffa. Wallahi ba za ka ga irin kamar manzon Allah ba, ba za ka ga kamar irin manzon Allah ba. Fa hawa sinun kamar ra'i, domin shi manzon Allah sun ne, sun din da take kafarra sun kenan. To nan sai ya fito da abin karara, ya ce fa kanzul baraya, shi taskar halitta ne. Wa hawa sirru ilahihi, shi sirrin ubangijinsa ne. Falaulahu, ba dan manzon Allah ba, la tulfi ariban, da ba wanda zaka gani kuma ba abin da zaka gani, wato tamatta'an wajen jin daɗi. A azkura hajati, to ita da na yi salatin manzon Allah, na yi taslimi ga annabi, na yabi annabi, a azkura hajati, to ko ga wa Allah buƙata ta ma ya mu, tunda na yabi annabi, na yi salati, na yi taslimi, amaskutu, Ko ma in yi shiru. Haka yake, in dai annabin kaya ba salati kai izan tukufa hammuka wani gobe maka zambuka. Cikin wannan sahabi da yace da manzo Allah, in ne salati 100, ka abu dan ujira ne ma, yace in ne salati 100 ya Rasulullahi, abin da za a yi, zan dinga ba da ladan 25 naka, 75 a samun a account ɗina mizani. Sai annabi ce ka kyauta, amma da za ka ƙara da yayi. Sai ji ta Rasulullahi, na gano wani abu a cikin maganarka, yanzu duk sanda ne salatin ka 100, zan ba da 50 hadiya gare ka ya Rasulullahi, 50 ɗin a sa a mizani na. Sai ce ka kyauta, amma da za ka ƙara da yafi. Sai ji ta Rasulullahi, na gano wani abu, yanzu na yi salatin 100, 75 naka ne ya Rasulullahi, ni 25 ɗin ta ishe ni tunda kai ne gaban halitta duka. Sai ce a ka kyauta, amma da za ka ƙara da yanzu da yayi. Sai ce to ya Rasulullahi, na gano yanzu in ne salati gaba ɗaya dan naka ne. Sai ce idan tukuba hammuka. To in kai haka duk wata damuwa za a gana ma ita ta wani gufaru laka zambuka, za a gafarta zanabai. To shine Shehu Ibrahim, hadisi ne a nan. Daman shi baitocin diwani mun sha faɗa, in ka san Qur'ani ka san hadisi, ba wani baiti da ba zai mayar da kai zuwa ayar Qur'ani ko hadisin manzon Allah. Shine azkura hajati, ko zan faɗi bukatun, shin in faɗi buƙata ta amaskutu ko ma yi shiru, sayyidi ya shugabana kai alaika salatu lahi wa sa'adu ajma'a, idan Allah ya tabbata gare ka da sahabbai gaba ɗaya. Wannan ita ce kafiya ta bakwai, kuma nan za mu tsaya a irin wannan shekara ita ma in Allah ya yarda. Abinda makaranta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. A wannan masu majalisi musamman ma nasu da mataimakansa da waɗanda duk suka halarta, Allah ya saka da raye. Magabatanmu da nasa liman Mala Abdulmumin da ita baba tamu ita ma da jadda mata rama, kuma duk magabatan namu da duk waɗanda muka rasa a wannan nahiya tun daga farkon lamari har yanzu, da duk waɗanda suke tanawa, duk wanda yake da nasa kabari Allah ya jaddada musu rahama da farma annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya maimaita mana. Mun gode da ake mana kyakkyawan zato, kuma muna jin daɗi a irin wannan nahiya. Gaskiyar magana, in mun tsallako a abubuwa suna setuwa, ana yin shiru ƙwarai da gaske. Allah ya saka wa kowa da alheri, Allah ya maimaita mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wa al-khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.